أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka na Dogonin Ward, yankin Arkime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaje, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. Jiya cikin ikon Allah mun gama da Suratul Qiyama, yau za mu shiga Suratul Insan. Kama kallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Na'am. Mun shigo sabuwar sura, ita ce Suratul Insan. Lil'asaf gaba ɗaya lokacin karatun ba zai wuce minti 20 da wani abu ba, sakamakon gyara da aka samu na spika karatun zai zamto a taƙaice. Amma dai ko aya ɗaya ko aya biyu insha Allah za mu yi ƙoƙari wajen ganin mun yi cikin ikon Allah. Allah maɗaukacin sarki ya ce: hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wannan malamai sun kasu gida biyu wajen fassara wannan aya, cewa al-insan da ake nufi a nan shine Annabi Adam. Ya yi wani zamani bayan da Allah maɗaukacin sarki ya halicce shi, kafin a busa masa rai, sai da ya yi shekara 40 yana taɓo, wadda shi a wannan lokacin ai ba a san komai a kan shi ba. Allah maɗaukacin sarki an gama halittansa amma ba a busa masa rai ba. Sai ya zamto Allah maɗaukacin sarki yake cewa: hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ma'ana wannan lokacin da aka yi shi tsawon shekara 40 da ba a busa ma rai ba, amma riga an sawwara yadda ya kasance da halittarsa da komai, to ba a san komai a kan shi ba. Wasu malamai suka ce a'a, ai ba Annabi Adam ake nufi a nan ba, ana nufin ɗan adam ne gaba ɗaya. Duk wani halitta wadda ake halittarsa kafin lokacin da aka halicce shi, ai ba a san da shi ba. Kafin nan da shekara 500 baya, ina ga ba wani anan da aka san labarinsa. Shekara 500 da suka wuce baya ba a san kowa ba anan, ba ma wayadda ake nan ba, Allah har kakanu ma ba a sani ba. Kaga a wannan lokacin, a wannan zamanin, ai ba a san komai ba. Amma yanzu cikin iko na Ubangiji gashi nan kakannin kakanu sun zo a wannan shekarun, aka haifi kaza, aka haifi kaza, har aka zo gashi muna cikin wani zamani wadda shekara kaɗan baya ma ba a san da labarinmu ba. Amma yanzu kuma gashi nan ana nan ana rayuwa da kai. Haka kuma wanda zai zo nan gaba shi ma ba a san da shi ba, amma cikin ikon Ubangiji bayan wani lokaci sai a haife shi, ya girma har ya zo ya zama ana zance da shi, ya yi aure, shi ma ya haihu, ɗansa ma ya haihu.
Malaman suka ce duka gaba ɗaya ɗan adam ne, ba wai halittan Annabi Adam ba. Amma dai mafiya malamai sun tafi da cewa Adam alaihi salam ake nufi, shine halittarsa da aka yi ya ɗau wani lokaci kafin a busa ma rai. To ai Allah yana ba da labarin wannan lokacin, ai ba a san komai a kan shi ba. Shi kuma ‘yan adam gaba ɗayansu, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali. Allah maɗaukakin sarki ya ce an halicci, ya halicci duk bayi, dukkan ‘ya'yan adam an halicce su ne daga wani ɗigo na ‘ya'yan halitta na ɗa namiji da ‘ya mace wanda ya zamto amshaj. Idan aka ce amshaj shine an haɗa kwan halitta na ɗa namiji da na ‘ya mace. Wannan ‘ya'yan halittar da aka haɗa su, haɗuwarsu su ne suka haɗu kamar yadda muka karanta jiya, suka ɗauki wani marhala na kasantuwansu ‘ya'yan halitta, suka dawo suka zamto jini, suka dawo suka zamto tsoka, suka dawo suka zamto, har ya zamto aka yi wata 4, aka zo aka busa ma rai, ya zamto ya fara girma har ya zo ya yi wata 6, kamar yadda muka faɗa jiya. La'alla abin bai fito ba, amma kuma ba a yi tambaya ba, ma'ana cewa mace za ta iya haihuwa a wata 6 kuma ɗan wannan mutumin ne wadda ya aure ta, ko ko ta haihu a wata 9, ko ko abin da ya ɗoriya akan haka. Ma'ana dai tun daga wannan wata 4 da aka busa ma rai, haka Allah maɗaukakin sarki ya bi mataki-mataki na halittar mutumin, ana nan ana nan har aka zo aka haife shi. Amma kafin a haife shi, a fassarar wa'ancan malaman, ai ba a san da shi ba. To Allah maɗaukakin sarki da ya halicci wannan mutumin a wannan yanayin, Allah sai ya ce naftalihi, an halicce shi ne dan a jarabce shi. Ma'ana Allah maɗaukakin sarki da ya halicce ka, ka shigo duniya ka ganka, to asalin halittanka a duniya Allah ya halicce ka ne saboda ya jarabce ka da baka wasu ababe na umarni, za ka yi ko ba za ka yi ba, da wasu hanni da za a hana ka cewa kar ka yi kaza, za ka yi ko ba za ka yi ba. Akar makallahu, taɓo mana Suratul Mulk farko farko.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Farkon suran, bayan Allah madaukakin sarki me ya ce? Tabarakallazi biyadihi almulk. Bayan bismillah, tabarakallazi biyadihi almulk, ɗarki ya tabbata ga ubangijin da yake da mai mulki a hannunsa yake. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi wannan ubangijin da tsarki ya tabbata a gare shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi yake da iko, shi yake da iko akan komai. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, ubangijin nan shine ya halici al-maut, mutuwa, wal haya, da rayuwa. Dan me? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarabce ku ya ga waye ne a cikin ku zai kyautata aiki, waye ne a cikin ku zai yi aiki na ƙwarai, wanda in kai aiki na ƙwarai din akan ka kai, idan kai ba daidai ba ma akan ka kai. Abin da dai nake son isarwa shine ga farkon halittan ai Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfa, mu muka halicci al-insan, mutum, min nutfa, daga ɗigon ƙwayan halitta na ɗa namiji da ɗa namiji da na ƴa mace. Da aka yi wannan aka gama aka halicce shi, Allah maɗaukacin sarki ya ce mun halicce shi ne don mu jarabce shi. Saboda haka asalin halittar an halicce ka ne don a ɗora maka wani takalif, ma'ana wasu ayyuka na ibada, za ka yi ko ba za ka yi ba. A ciki kuma za mu zo mu gani a cikin aya nan ne duk bayanin da muke ta kawa ina hadaina sabila. Yau mun zo wajen ina hadaina sabila, ma'ana mun zo surar da take ɗauke da wannan ayar. Allah maɗaukakin sarki dai inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin naftalihi faja'alnahu sami'an basira. Bayan an gama halittarsa, Allah madaukakin sarki ya bashi hankali, ya bashi gani, ya zamto yana ji, yana iya komai. To tun da kana iya ganewa, kana iya rarrabewa A nan sai aka ɗora maka jarabawa, ma'ana sai aka kawo maka abubuwa masu yawa, aka kawo maka ababe kala-kala domin ka iya warewa ta hanyar yadda shari'ar musulunci ta ware maka, sai ka ware. A nan sai ka koyi bautawa Allah, a nan sai ka koyi. Mu ci gaba da karatu. Za ka koyi yadda za ka bauta wa Ubangijinka, za ka koyi barin abin da Ubangijinka ya ce ka bari. Idan kai haka sai ka rabauta ranar tashi alkiyama, sai ka shiga cikin mutanen da za su shiga aljanna. Idan kuma baka ci jarabawan ba, sai ka tafi ina? Sai ka tafi wuta. Amma a gane cewa asalin halitta da Allah maɗaukacin sarki ya halicce mu, ai Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To amma halittanka da aka yi dan ka yi bauta, bautan a waye? A kanka, ba a Ubangiji. Za ka yi ne bautan ba zai amfanar da Ubangiji ba. In ka ga dama ka yi, in ba ka ga dama ba kar ka yi. Ubangiji ya halicce ka ne dan ka yi bautar. In ka yi bautan, ka zo da abin da aka umarce ka da shi, sai a sakanka maka da gidan aljanna. Idan ka ƙi zuwa da abin, ka saba, ka yi abin da ranka yake so, sai ka tafi ɗayan gidan, shine wuta. Amma asalin halittanka an yi ne don a jarabce ka akan wannan jarabawan, kuma za ta iya zuwa ma kowace iri. Amma jarabawa ta farko ita ce bin shari'ar musulunci, bin wannan ko rashin binta. Sauran wasu jarabawoyi da za su zo na rashin samun kaza ko na yin kaza ko na kaza, duka wa'annan masu sauƙi ne. Babban jarabawa a duniya ita ce ka dace da abin da kake yi ya zamto shari'a kake bi sau da ƙafa. To wannan ita ce babban cin jarabawa. Idan ya zamto kana bin shari'ar musulunci sau da ƙafa, kana yin abin da aka umarce ka, to a wannan lokacin ka fara cin jarabawa ta farko. Idan ka ci wannan jarabawa ta farko, la'alla wasu jarabawoyin za su iya zuwa maka, za su iya zuwa maka na rashin ɗan uwa, za su iya zuwa maka na rashin dukiya, za su iya zuwa maka, za su iya zuwa maka. Amma duk wa'annan ƙananan jarabawa ne akan jarabawa da za ta same ka na ƙin bin umarnin Ubangiji ko ma na kafircewa musuluncin gaba ɗaya. Wannan shine babban hasara a cikin jarabawa da ɗan adam yake ciki. Amma bayan ka tsinci kanka kana bautawa Allah, kuma kana bauta mar ne ta ina? Ta hanyar koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta hanyar tunaninka ba, ba ta hanyar bin san ranka ba, ba ta hanyar bin abin da kaga kawai ya dace kai a tunaninka ka yi, abin da kaga bai dace ba ka bari. Sai zamto kai kana bin shari'ar musulunci ne ta hanyar tambaya, kuma kana tambayan wanda suka san abin, suka san matsalan da kake so ka tambaye su a kai. Saboda duk abin da za ka tambaya, sawa'un na shari'a ne ko na meye ne, ana buƙatan ka samu wanda yake da ilimi akan wannan abin. Haka Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk wani abu da za ka yi, sawa'un na shari'ar musulunci ne ko ba na shari'ar musulunci ba ne, abu ne na rayuwar duniya, abu ne kowane iri ne, idan baka sani ba, Allah ce to ka tambayi wadda yake da ilimin wannan abin kafin ka yi. Idan ka tambayi wadda yake da ilimi, insha Allah zai sanar da kai yadda ake yi, kai kuma sai ka zo da abin yadda ake so. Yasa ake bin shari'ar musulunci ba da molanka ba, a'a, da karatu ko da tambaya, da karatu ko da tambaya. In aka yaka sai a ci wannan jarabawa ta farkon. Gashi dai mun ji Allah ya ce ya halicci mutum ne daga me? Daga ƙwayan halitta na mace da na ya namiji wadda suke haɗuwa. Idan suka haɗu suka zama abin da suka zama, suka ɗauki lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara za a yi halittar wannan bawan da za a halitta, sai a halicce shi. An halicce shi ne kuma saboda a yi mai a jarabce shi, ma'ana ɗora mar takalif, a jarabce shi da wasu abubuwa na rayuwa, a jarabce shi da abubuwa kala-kala. Amma farkon jarabawa ita ce ta ka zamto kana bin Allah, ka zamto kana biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace mu shiga cikin wanda suke bin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Aya ta gaba, akar makallahu.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
A nan kenan, bayan Allah maɗaukacin sarki ya halicce shi, bayan da ba a san da shi ba, ya fito ya zamto mutum, kuma ya san menene fari, menene baki, zai iya gane tsakanin kore da ja da bulu da komai. In an ba shi kuɗi zai iya bambancewa, idan ya ga wani zai cuce shi zai iya ganewa. Allah maɗaukacin sarki ya sanya shi yana iya fahimtar komai da komai. Bayan an mar wannan abin, sai Allah maɗaukacin sarki ya ce mar to ga nan hanyoyi guda biyu, ma'ana ga shari'ar musulunci in kana so ka bi, idan baka so kuma ga san ranka a can kaunan za ka iya bi. Ma'ana a duniyance Allah maɗaukacin sarki ya baka dama, in kana so ka yi ka je ka yi, amma ka sani idan ka yi za a saka maka da irin aikin da ka yi. Idan kuma kana so ka ba hanya mai kyau, to ita ma ga ta nan, in kana so ka bi ta za ka bi ta a hankali hankali, kuma za a sakanka maka ranar tashi alkiyama, za ka samu aljanna. Kuma tun a duniya za ka ga rayuwa mai kyau, ko da ko ba ka da dukiya, amma za ka ji zuciyarka a sake take, ba ka da wani damuwa na wani, kana kwanciya bacci za ka kwanta ba wani da ya tsone maka ido, kana nan kominka kana yi normal, saboda me? Ka bi shari'ar musulunci. Akwai wani athar da ya zo cewa duk wani musulmi in ya fito daga gidansa, gari yana wayewa, yana fitowa, to akwai kamar lema guda biyu za ka samu, akwai lema guda biyu da ba wanda yake gani. Ɗaya leman shaiɗan ke riƙe da leman, ɗaya kuma mala'iku ne suke riƙe da leman. Kai ɗan adam ɗin ai kana son da ka fito ina za ka je, me za ka je ka yi? Akwai wanda yana fitowa daga gida, daman aslan abin da ya fito zai je yi zalunci ne, ya fito ne zai je ya cutar da wani, ya fito ne mun tsara yanzu za mu je mun san yadda za mu yi kaza. Kana fitowa da wannan niyan sai ka tafi leman shaiɗan. Kana zuwa shaiɗan kuma yana tare da kai, wannan abin da ka tsara yana sake gyara maka abubuwan. Kana so ka yi kaza, in ya gama za ka kauce, zai sake daidaita maka hanya, sai ku tafi da shi. Duk abin da kake so kai ka je ka karasa lafiya lafiya. Allah madaukakin sarki daman ya baka, in ka ga dama kai, idan ka ga dama ka bi can. A'a, ka fito ne da niyan yin abin ƙwarai, ka fito ne da niyan yin abin kirki, amma ma kana tunanin kaza, kana tunanin wancan, amma dai niyyar mai kyau ce. To shikenan, tunda niyyar mai kyau ka fito da shi, sai ka tafi leman mala'iku. Kana nan kana tafa da su, ka je ka ƙara duk abin da za ka ƙara yi. Kana tunanin abin ba zai yiwu ba, kana addu'a, ka dogara da Ubangiji, su ma suna taya ka da addu'a, sai ka ga abin alkhairin nan da kake so ka yi, Allah maɗaukakin sarki ya baka nasara, ka je ka gama wannan abin cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Kenan ashe tun daga fitowarka daga gida kake fitowa da irin abin da kake so ka yi. Kowa in zai fito daga gida akwai niyyar da yake fitowa da ita. Kasuwa zai je, eh, amma in ya je yana so yi kaza, yana so yi kaza. Sai ka duba ka gani cikin niyyar taka tun a nan a kofan gida da zaka fito, ko tun ma ka fito, mecece asalin niyyar? In ka je kasuwar me zaka yi? Idan ka saba kana fita ne ka je shagonka ka zauna, ko kana zuwa ne ka yi wani aiki na ƙarfi, amma shine hanyar samun kuɗin ka, kaga aikin alkhairi zaka tafi. Ana neme ka ne a kasuwa ko ba a neme ka ba, amma zaka je zaka zauna a shago, zaka je zaka zauna a inda kake leburanci, zaka je zaka zauna a inda kake karantarwa, zaka je zaka zauna a inda kake karatu. Ai kaga wannan alkhairi ka fito da shi, alkhairi ka fito da shi, kuma wajen alkhairi zaka fita. Ka fito kai addu'a, ka wuce, ba ruwanka da kowa, ma'ana kana nan akan hanya ta musulunci, kuma za ka iya samun lada ko da kasuwa za ka je, saboda ka dogara da Ubangiji kuma ka yi riƙo da sababin neman arziki. In ka je sai ka kiyaye, ka yi nemi arzikinka ba tare da cin riba ba, ba tare da komai ba, ba tare da algush ba. Shikenan kana nan a wannan inuwan mala'ikun har ka je ka dawo. Kaga kenan an baka hanya guda biyu tun daga fitowarka daga gida. Ina hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Su malamai suka ce abin da ake nufi da ayan gaba ɗayanta a dunkule shine ga shari'a in ka ga dama ka bi, ga kuma sa ranka da kuma kafirci da duk abin da kake so ka yi, ita ma in ka ga dama ka je ka bi ta. Almuhim maganan dai duk guda ɗaya ne. Allah maɗaukacin sarki ya shiryar da bayinsa. Kowane yaro ana haifansa ne akan fitra, kamar yadda ya zo akan me ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce idan an haifi yaro, lokacin da aka haife shi, to wannan yaron kominsa na musulunci ne, komai da ya zo da shi na musulunci ne, ba shi da wani abu wanda ya saba na shari'a ko wani abu, yana nan akan fitra, ma'ana yadda Allah ya halicce shi. Amma juyawansa ya zamto wani abu, wannan aiki ne na iyayensa. Misali, ya tashi da aka haife shi iyayensa kiristoci ne, ya zai tashi? Da farko kirista zai tashi. Idan musulmi ne zai tashi musulmi, idan ba majuse ne haka zai tashi ba majuse. Sai dai Allah maɗaukakin sarki yana son shi da shari'a, kuma shi ma yana daga cikin mutanen da za su shiryu cikin ikon Allah, ko ya girma zai iya dawowa sai ya shiga musulunci, kuma sai ya fara aikata aiki na gari na ƙwarai, sai kuma ya shiga aljanna. Almuhim dai, duk yaro ana haifansa ne akan fitra, ma'ana ana haifansa ne akan yanayinsa na ɗan adam lafiyayye wadda ba shi da wata matsala ta shari'ar musulunci ko kuma kafirci, a kawai musulmi yake. Amma a haka a haka kuma yan uwansa za su juya mar inda zai tafi. Mai aya na gaba, karmakallahu?
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Na'am. Allah maɗaukacin sarki bayan ya gama bayani akan halitta na ɗan adam da kuma hanya da aka bashi wadda zai bi in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya yi can. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce inna a'tadina lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Yanzu wanda ya zaɓi kafirci ga hanya guda biyu, sai ya zaɓi hanyar da take ta ɓata ce, sai ya je ya ɓata. To ranar tashi alkiyama kuma zai ga azaba mai raɗaɗi, azaba ce wadda ba za ta ƙare ba, azaba ce wadda ba za ta ƙare ba, wanda za a yi tamar azaba ranar tashin alkiyama. Azaba ce wadda azabar ta wuce duk yadda mutum yake tunani. Azaba ce wadda ankwa za a sa a mutum, a sa shi a mari, a yi ya ɗaura mutum, kamar yadda muka yi bayani. Wuta, in mutum zai shiga wuta kawai ya shiga uku, ya shiga uku. To idan ka bi ɗayan hanyar kawai abin da za ka je ka samu. Tunda mun sha yin magana akan azaba da sauransu, ba zai zama karatun namu gaba ɗaya bayani ne akan azaba ba. Almuhim, duk wanda ya saba ya bi ɗayan hanyar can, to wuta zai shiga. Idan kuma ya shiga wuta, shine za a mar azaba wadda ba ta da yankewa, za a yi a saki, yi ta shan azaba, yi ta shan azaba, har ya zamto idan fata ma ta ƙone a canza, idan an yi kaza ai kaza, haka za a yi ta yi har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya kaddara mar. Idan musulmi ne ba zai dawoma a wuta ba, zai sha wahala amma ba zai dawoma a wuta ba. Idan kuma ba musulmi ba ne, haka zai zamto khalidina fiha abada, shi wannan zai dawwama cikin azaba da za a yi ta mar. Ka karanta ayar gaba, karmakallahu?
نعم، إن الأبرار.
Innal abrara yashrabuna, su kuma mutanen kirki, su a cikin gidan aljanna. Daga minti 5. Su innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Allahu akbar. Wanda suka shiga cikin gidan aljanna, suna gidan aljanna, suna morewa, suna ganin abin da suke gani na jin daɗi, wadda za mu yi bayani nan gaba, aya za ta zo cikin insha Allahu, yadda suke da inuwa, yadda suke cin abin da suke su ci, yadda 'ya'yan bishiyoyi suke saƙowa lokacin da ɗan aljanna yake so ya ci abu. Bayan ga abin yana zaune a gindin bishiya, bishiyar inuwarta tana kusa da shi, sannan 'ya'yan abin suna sama. A wannan lokacin da shi yake buƙata ya ci abin, idan a zaune yake, to 'ya'yan bishiyan za su kusanto kusa da inda yake, kawai miƙa hannu zai iya cira, ba sai ya tashi ba.
In a kwance yake haka zai miƙa hannunsa ya cira, idan a tsaye yake haka kawai zai miƙa ya cira. Ma'ana wannan 'ya'yan bishiyar kamar control ɗinsu ake yi. Lokacin da ya tsaya su ma za su ƙara sama, lokacin da ya ɗan zauna za su ɗan sauko ƙasa, lokacin da ya kishingiɗe za su je inda yake. To bayan wannan abin za su sha ruwa, ruwa da za su sha aljanna ba akwai giya, akwai madara, akwai giya, akwai kindirmo, akwai komai a cikin gidan aljanna akwai. Za ka sha aljanna mai kyau sosai. A karɓar lawo ba da lokaci ba da yanzu ya kawo muku a cikin Qur'ani ayoyin da za a sha da khamr ɗin da za a sha da kaza da za a sha a gidan aljanna. Ba wacce za ta sa maye ba fa, wannan ta duniyan ai wahala ce ai, ba irin wannan ba. Ta gidan aljanna wacce za ka sha ka ji daɗi, ka ji daɗi, ka more, a sha madara a more, a ji komai a gidan aljanna. Sannan kofin da za a sha ruwan ma, kofin da za a sha ba wai kofi ba ne irin wannan, ba wai kofi ba ne kawai na zinari kaɗai, a'a, ko na azurfa kawai, a'a, ba irin wannan ba ne. Kofi ne wanda haɗin da aka mar haɗi ne na daban. Idan aka samu kofin zinare, in akwai wanda ya taɓa ganin kofin zinare, idan ka ɗaga kofin zinare ba za ka ga abin da yake ciki ba. Amma shi zinare da azurfa na gidan aljanna, kofin da aka yi, idan akwai ruwa a ciki kana ganin ruwan daga waje, saboda irin kofin ba kofin zinaren da ka saba gani ba ne ba, ba irin kofi ne wadda kake ganinsa kamar kofi na adi kawai, a'a, kwalba ne ai wanda za a iya sa ruwa kana gani a ciki, ai ba shi da kyau wannan. Amma kofi mai kyau mai banƙaye wanda shi karan kansa kofin ado ne. Asali a duniya ba a yadda ma ka sha ruwa a kofin azurfa ba ko a kofin zinare, duk inda ka kai ba a yadda ba. Amma a lahira wa'yanda suka ji tsoron Ubangiji a cikin wa'annan kofunan za su sha ruwa. Za a sha ruwa a more, a sha giya a more, a sha komai, a ji daɗi a gidan aljanna. Haka maka Allah mai Allah ya ce lokacin yayi ko? Okay. Muje, muje, muje.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Allah maɗaukacin sarki ya ce a ranar tashin alkiyama akwai wata ƙorama. Ƙorama ce wacce take gudana, wadda ruwanta yana gudana ta ko'ina, kuma 'yan aljanna suna shan wannan ruwan. Jiya mun yi bayanin cewa ƙaramin aljanna shine mutum ya samu aljanna kamar yaya wadda za a yi shekara nawa? Shekara 2 ana mai shekara 2000 ne. Shekara 2000 ne za a yi ana tafiya kafin a je a ga ƙarshenta. Amma saboda gidan aljanna ne haka Allah maɗaukacin sarki ya tsara, in ka tsaya a farko za ka gano ƙarshenta, in ka tsaya a farkonta za ka gano ƙarshenta. Sannan akwai ƙorama, akwai komai akwai a gidan aljanna. Jiya mun yi bayani akai, ba sai mun sake yi ba. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Mun karanta wannan ko?
عينا يشرب.
Aina yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira. Mai ayan gaba?
يوفون
Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su mutanen ƙwarai, mutanen kirki, yufuna bin nadhr. An nadhr shine mutum yayi alkawari ya ce idan Allah maɗaukakin sarki ya bani kuɗi, na zama mai kuɗi, to zan yanka duk sati, zan yanka misali awakai 10 duk sati, godiya ga Ubangiji. Wannan ka wajabta a kanka abin da ba wajibi ba ne kenan da. Ko ya ce Idan na samu na yi aure wannan shekarar, to zan yi azumi na kwana 10. Yana yin auren nan, to yanzu wajibi ne akan shi azumin kwana nawa? Kwana 10. Ina noma, in na samu buhu 10, bayan na fidda zakka, wallahi sai na ba da buhu 2 a wani. To dole ne sai ka bayar. Ma'ana wajabta wa kai abin da da ba wajibi ba ne, shine annazir, cewa wallahi idan na yi kaza zan yi kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wadda ya wajabta wa wani abu a kansa da kansa, to wajibi ne ya yi wannan abun, sai dai idan saɓon Allah ne. Idan ya ce wallahi idan muka haɗu da kaza wallahi sai na yi kaza, to wannan ko sun haɗin to kar ya yi, saboda ba wani rantsuwa ko wani abu da za ka yi don saɓon Allah a ce kuma wannan rantsuwan da kai ya wajabta ma ka je ka yi. Ko sharri ne, idan ka ce ka rantse da Allah in kaza ne wallahi sai kaza, kai wallahi sai kaza, to wannan kar ka yi wannan abun, kuma baka da kafara, baka da kafara. Kar ka ce to ai na rantse. Ba wanda ya ce maka ka rantse ka aikata aikin sharri. Ba wanda ya ce maka ka yi alkawarin cewa idan Allah ya min kaza sai na yi kaza saboda jin daɗi. Wallahi in Allah ya bani kuɗi sai na sha giya. Allah in ya baka kuɗin kar ka sha giya, saboda wannan rantsuwar ba ta da amfani. Nazar ce amma ba wacce shari'a ta yadda da ita ba. Wacce shari'a ta yadda da ita shine mai ka yi nazar ɗin, bayan ka yi nazar ɗin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya cika maka burinka na wannan abun, to dole sai ka yi, dole sai ka yi. Akwai kisan wasu mutane wadda lokaci ba zai ba mu daman kawowa ba. Almuhim, su mutanen ƙwarai yufuna bin nazri, suna cika wannan alkawari da suka ɗauka. Kaman wani abu ne wanda wasu malamai suke cewa marowata ne suke yi aslan, wasu kuma suna yi ba don rowa ba, sai dan suna ga kawai idan mun samu kaza to za mu yi kaza. Wani kuma yana ga a'a, to in ban samu kaza ba to ba zan yi kazan ba. Ɗayan biyun dai, ka zamto ma rowan ne, ka zamto ma a'a godiyan Ubangiji ne. Idan ka yi alkawari akan za ka yi wannan abin kuma na alkhairi ne, abin da kake nema ya samu, to dole sai ka yi wannan abin. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su mutanen kirki, mutanen ƙwarai wadda suka yi imani, wa'yancan al'abrar ɗin, bayan sun cika wannan alkawarin da suke ɗauka na wajabtawa wani abu wanda da ba wajibi ba ne ba, kuma suna jin tsoron abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Suna tsoro sosai, saboda abin da yake faruwa ranar tashin alkiyama abu ne mai wuyan gaske, al'amari ne wadda bayani duk yadda za a yi maka ba za a iya gaya maka yadda abin yake ba. To tun da sun yi haka, suna yin wannan, amma suna jin tsoron wancan, suna tsoron abin da zai faru ranar tashi alkiyama. Aka maka Allah, aya ta gaba.
ويطعمون ko mun karanta ويطعمون.
Wa yut'imuna at'ama. Na'am, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi. Su mutanen ƙwarai, ku ji fa, kun ji ana ta magana a kansu, sun yi kaza, sun yi kaza. Bayan haka, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna ciyar da mutane abinci ala hubbihi. Wasu malamai suka ce ala hubbihi ai saboda suna son Ubangiji, sai suke ciyar da mutane saboda suna son Ubangiji. Wasu malaman kuma suka ce a'a, al'amarin ba haka yake ba. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi ai suna ciyar da mutane abinci ala hubbihi, duk da cewa su suna son wannan abincin, amma sai su ciyar da miskinan, mabukata, wa yatiman, da marayu, wa asira, da kuma wanda aka kama su a wajen yaƙi. Ma'ana suna iya ciyar da wayannan mutanen. Me yasa suke ciyarwa? Suna ciyarwa ne domin Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su. A nan akwai wani abu wanda ya zo ke cin abinci, almajiri ya zo ya zauna, ka gama cin abinci, sauran abincin ka shi ka ba mu almajiri, sadaka ka bashi? Sadaka ka bashi? A'a, ka gama cin abinci ne, sauran sai ka bashi, ka bashi sauran abincinka ne. Wani ba kowa ba fa, Wasu mutanen sai sun gama ci sun ƙoshi, sun ƙoshi, sauran sai su ba mu almajiri. Daman ba almajiri ma sai dai a zubar ko a ba awakai. Ma'ana kamar almajiri a wajen wasu ba a wajen kowa ba, kamar bolansu ne. Ma'ana yanzu da muka gama sauran abincin, kai almajiri zo ka ɗauka. Shi kuma sai zo ɗauka yana murna saboda ba yadda zai ce wannan abincin sai je ya ci. Wa'annan ba wai to imuna ta'ama ala hubbihi ba ne, saboda zaka ciyar da shi ne abin da kake so, ka ba shi abin da kai kake so, kai ma da ka ba shi zai ka samu cikakken lada. Amma ka mai da almajiran kamar wani dosbin ne, da aka gama bari to a bashi sauran. Su wa'annan da ake maganan su ba haka suke yi ba. An samu Ibn Umar. Ibn Umar ba shi da lafiya. Lokacin da ba shi da lafiya sai ya ji yana sha'awan inabi. Inabi wani abu ne mai daɗi haka, sai ji yana sha'awa. Lokacin da ya ɗan fara samun lafiya, lokacin inabi ya yi, sai ya sa a je a siyo maka kaman kwandon inabi. Da aka je aka siyo kwandon inabi, ana shigowa da kwandon inabi kawai sai ga wani yana maganan cewa shi mabuƙaci ne. Ibn Umar ya ce a ɗauka a bashi. Aka ɗauka aka bashi. Aka sake komawa aka siyo wani kwandon inabi aka kawo. Da aka kawo, mai tambaya ya zo ya ce wallahi mabukaci ne shi, ba shi da abinci. Ya ce a ɗauka a bashi. Aka ɗauka aka bashi. To sai karo na biyun ne iyalansa suka ce mai to wallahi in ka sake dawowa, saboda sun sani in ya dawo zai ce a bayar. Shi yana so ba misali ka ga mara lafiya yadda yake, sannan ga lokacin da abin ya zo ga an kawo, to amma shi yana son lada kuma yana tuna wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abincin da suke san, suna san abin amma sai su ɗauka su bayar. To shi sai yake yin wannan. Kai ma yanzu sai ka gyara. Idan da kawai duk abin da kake sai ka ci ka rage kake ba mu almajiri, sai ka gyara. Kai ka san yadda za ka je ka gyara, ba sai an faɗa ma ba. Yaya za ka yi kai ka sani. Amma ka cika ƙoshi sauran ka ba ma almajiri, ba sadaka ka bashi ba, ka bashi wani abu ne wanda daman in baya nan ma kai ma sai dai a mai da shi gida, in ba a ci ba sai dai a ba ma waye, a ba ma dabbobi ko kuma a zubar. Sai a gyara, bayan Allah a gyara. Almajiri da ya fita yake neman abinci, in za ka bashi, ka bashi abinci mai kyau. Amma galiban za ka ga in za a ba da abinci a almajiri, lalatacce za a bashi, ko sauran wanda aka ci, to shi za a bashi. Gwara in kaga kawai ba kai ba za ka iya bayarwa ban yi zauna ka ce dan malam jika, saboda wani abincin ba zai ishe ni ba kuma ba zan iya baka ba, ka zauna ka cinye abincinka. Amma za ka ci abinci sai ya zo saura sannan sai ka bashi. In ka kula ka tuna bayan ka ƙoshi, wallahi daman ko baya nan mai da abincin za a yi, ko a zubar da abincin, ko a ba a dabbobi. To shi a wani wajen ka bashi? In an taɓa ka dai za ka ce sadaka ka bashi, amma dai ba a san wace irin sadaka ba ne. Mun shiga lokaci, in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe in mun zo za mu fara daga wannan aya mai albarka. Abinda na faɗa daidai ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya da ku cikin lada. Abinda kuma na kuskure ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.